وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwana musulmi a wannan babban birnin Yamai, kuma babban birnin Jamhuriyar Nijar, barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan babban taro na wa'azi da aka shirya za a gabatar a wannan rana mai albarka a kan wannan lokaci mai albarka. Malamai sun gabatar da kalmomi da wa'azuzzuka da maganganu masu shiga zuciya dangane da bayani akan wannan shari'a ta Musulunci. Allah ya musu albarka, ya saka musu alkhairi. Ku da kuka baro gidajenku da wuraren sana'arku da ayyukanku, wurare daga nesa, da mazanku da matanku duka, ina muku albarka. Allah ya ba ku lada, kuma Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya. Bari na yi amfani da ɗan gajeren lokacin da nake da shi wajen tunatar da mu abin da ya zama wajibi mu rayu a kai kuma mu yi riƙo da shi a cikin addininmu da mu'amalolinmu da kasuwancinmu da zamantakewarmu yau da gobe. Shine at-tamassuk bil kitabi was sunna, riƙo da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na san an gaya muku kamar walima ce na aure.
Wallahi ba a gaya ba. To ba damuwa, sai ga yadda za a yi. Magana me ake so a ce?
Zamantakewa ta aure. An yi masu waɗannan matasa.
Wallahi ba su gaya mu. Wallahi.
Sunan angon kuma Aliyu Abdullahi, Aliyu Hamma.
To, to ba damuwa. Akwai abu mai muhimmanci da na sha'afa a kai ba a gaya mun ba. Akwai babban munasabar haɗuwarmu a wannan guri, ita ce auren ɗan uwanmu Aliyu Hamma, wanda walima ce ta aure. Ba za mu manta da shi ba, za mu yi masa addu'a da shi da amaryarsa, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan aure. Allah ya ba wa dama ga wanda ba su samu damar yi ba su ma su yi. Kuma Allah ya ba wa ɗan uwa Aliyu Hamma wadata da rufin asiri da zai riƙe iyalinsa da kuma adalci da zai wa iyalin shi. To gaskiya tun da haka ne, zan yi shimfiɗa akan wannan maudu'i da na fara, sannan kuma zan rufe da bayani akan harka ta zamantakewar aure, don bai kamata mu ƙyale angon nan ya tafi haka ba mu daki kansa ba. Allah ya sa albarka, Allah ya sa amarya tana ji, kuma Allah ya sa angon shi ma yana ji. Abu na farko cikin abin da zan magana a kai, ‘yan uwana musulmi, addinin Allah, Allah ya turo mana manzonsa ya yi mana bayani a yanda yake, kuma a yanda shi Allah yake so za a yi. Ba a yin addini da ra'ayi, ba a yin addini da son zuciya, ba a yin addini da gadon da iyaye da kakanni suka tafi suka bari. Kuma addini ba siyasa ba ne, addini ba ganin dama ba ne. Addini ƙala Allahu ne, ƙala Rasulullah. Allah ya ce, Annabi ya ce. Da haka duk wanda yake so ya bauta wa Allah, kuma Allah ya yarda da bautarsa, ya karɓi ibadar da ya yi, to ya yi ƙoƙari ya bauta wa Allah da waɗannan littattafai da Ubangiji ya turo da annabinsa ya ce ya karanta su kuma ya sharhi wa mutane dangane da manufar Allah. Duk duniya ba wanda yake ba da labari akan abin da Allah yake so Kuma akan abin da Allah ya yarda da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka Allah ya shekara 23 a tsakanin birnin Makka da birnin Madina ana sauke masa Alƙur'ani, wannan wanda kuka ji ana karanta mana. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar masa da wannan Alƙur'ani. Allah ya ce: "Inna sanulqi alayka qawlan saqila." Za mu aiko maka, za mu jefo maka, za mu miƙa maka zance mai nauyi. Allah da kansa ya ce Alƙur'ani yana da nauyi, saƙon Alƙur'ani yana da nauyi. Allah ya ce: "Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila." Wannan Ƙur'anin muka rarraba maka shi, muka sauke maka shi a cikin shekaru 23, loto bayan loto, lokaci bayan lokaci. Muka saukar da shi saukarwa ɗaya bayan ɗaya, a hankali a hankali, sai da aka shekara 23 ana sauke manzon Allah Alƙur'ani. Ya riƙe shi, ya yi bayaninsa, sahabbai suka haddace, suka yi bayani wa almajiransu, tabi'ai suka haddace, suka yi bayani wa almajiransu, har tabi'i tabi'ina, har taba'ul atba, har yau ga Ƙur'ani da bayani akan sunnar Annabi. Gashi yau a ƙasar Nijar, a garin Niyami, ana yi wa mutane bayanin saƙon da Annabi ya zo da shi tun hijirarsa 1445, yau shekara 1445, kuma haka Allah ya ga dama zai riƙe da 46, afwan, zai riƙe wannan Alƙur'anin har duniya ta tashi, shi za a yi ta karanta kuma ba za a canja shi ba. Da haka kaga ashe addini ne da yake da asali. Duk wanda zai bauta wa Allah, to zai bauta wa Allah irin tsarin da Annabi ya zo da shi. Idan karatu za ka yi, in wa'azi za ka yi, in sallah za ka yi, in zikiri za ka yi, in duk abin da za ka yi gaba ɗaya, babu abun da babu a cikin Alƙur'ani, kuma babu abun da Annabi bai bayani ba. Ma farratna fil kitabi min shay. Komai a cikin wannan littafin ba abin da Allah bai yi bayani ba. Da haka babu talauci a cikin addini, talaucin nassi, talaucin aya, talaucin hadisi. A'a, komai a yalwace yake, a wadace yake. Manzon Allah bai koma ga Allah ba tabaraka wa ta'ala sai da ya yi bayanin wannan Alƙur'ani da sunnoninsa gaba ɗaya. Ya miƙe a hajjinsa na bankwana yana cewa: "Hal ballagtu, hal ballagtu, na isar muku da saƙo, na isar muku da saƙo." Suna ka isar, yana "Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida." A hajjinsa na bankwana Allah ya saukar da "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Na cika muku addini, na kammala muku addini, na yadda muku addinin Musulunci shine addini. To ya dan bid'a zai zo ya kawo bid'a? Yaya dan bid'a zai kawo mana wani abu daban da babu shi a cikin Alƙur'ani? Ya za a kawo mana wani abu da Annabi bai ce mu yi ba, a sa mu dole mu yi shi? Musulmi, ku fahimci wannan saƙon. Annabi ya riga ya gama bayanin komai. Duk abin da aka ce ka yi shi da sunan addini, idan babu aya a kai, babu hadisi a kai, babu maganganun malamai ko sahabbai ko tabi'ai na mutanen ƙwarai, to ka ajiye musu kayansu. Dan wallahi Allah bai zai baka lada akan abin da ka zo ka yi shi baya cikin waɗannan abubuwan da na faɗa ba. Kuma Allah ya wajabta mana mu yi riko da waɗannan littattafai, saboda Allah ya san akwai 'yan bid'a da maɓarnatan mutane da za su zo su yi ta yaƙan mutane akan me yasa za su yi riko da alkitabu wa sunna. Shi ɗan bid'a baya so ya ji an ce masa littafin Allah da sunna Annabi. Yana yin addini da mafarki, yana bautawa Allah da ra'ayin wasu, yana bautar Allah da tunanin wani. Zai yi da'awar yana son Annabi a baki shi dan bid'a, amma ƙarya yake a aiki da ainihin wato imani a zuciya, baya aiki da abin da Annabi ya zo da shi. Bal ma wani lokacin zai wayi gari yana faɗa da abin da manzon Allah ya zo da shi, ya yaƙe ka akan kace a tabbatar da sunna, ya yi maka sharri saboda kace abin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka yanzu abin da ake buƙata aiki na gaskiya, ba na ƙarya ba.
Kuma mutane, idan kuna son zaman lafiya addinin ku, duk lokacin da aka ce Allah ya ce, ku buɗe kunnuwan ku saurara ku jiya. Duk lokacin da aka ce muku manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku buɗe kunnuwan ku ku jiya, ku ce sami'na wa ata'ana. Daman su maganar mu'minai, idza du'u ila Allah wa rasulihi, in an kira su zuwa ga Allah da manzan Allah, cewa suke sami'na wa ata'ana, mun ji kuma mun yi da'a. Ba sa jayayya, ba sa bayanin wani ra'ayinsu. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah ce bai dace ga mumini namiji ko mumina mace ba, yayin da Allah da manzan Allah suka yanke hukunci akan wani abu, ya zama suna da wani zaɓi nasu na daban bayan abin da Allah ya ce, bayan abin da manzan Allah ya ce, ka zama kana da wani ra'ayi daban. Ai sallamawa kake kawai, wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ba su da imani sai sun sanya ka kai ne hakimi, kai ne alkali a tsakaninsu su mutane, a cikin abin da suka yi saɓani a junansu, abin da suka yi jayayya a tsakaninsu, abin da suka yi musu a tsakaninsu. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kuma ba sa jin wani kunci, haraj, damuwa dangane da abin da ka yanke hukunci ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa yusallimu taslima, suna miƙa wuya, miƙawa gaba ɗaya. Wannan shine ahlus sunna da gaskiya. Wannan shine mai riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwarka ba gama karanta shi ba. Har yanzu musulmi ba su gama karance su suka yi aiki da abin da annabi ya zo da shi gaba ɗaya ba. To yaya mutane za su ƙaurace wa abin da annabi ya zo da shi su kama bid'a? Jama'a, albid'atu, ita bid'a da kuke gani, maƙiya ce ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene bid'a? Ihdasu amrin fi dini ala ghairi misalin sabiq, kirkiran wani abu a cikin addini ba tare da wani misali da ya gabata ba. A kawo wani abu sabo wanda annabi bai san da shi ba, sahabbai ba san da shi ba, tabi'ai ba san da shi ba, duk mutanen arziki, mutanen kirki ba san da shi ba, babu shi a cikin littattafan musulunci, ba a rubuta shi ba, ba a yi bayaninsa ba. Amma za ka gani ana yin sa a masallaci, za ka ga ana yin sa a taron addini. Kuma idan kai magana su yaƙe ka, su ce kai ne baka son Allah, kai ne baka son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Alhali a haƙiƙanin al'amari shine duk wanda ya ƙi abin da annabi ya zo da shi, ya ƙi ya aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi, wannan shine maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sawwala lahum shaytanu amalahum, shaytan ne ya sanya wa mutane ayyukan suke ganin kamar shine daidai. Suka wayi gari suna fada da Qur'ani, sun sani ko ban sani ba. Suka wayi gari suna fada da sunna, sun sani ko ban sani ba. Suka wayi gari suka goyi bayan maƙiya Allah, Yahudu da Nasara, suka yi ta rugurguje Alƙur'ani izu 60 da maganganun annabi, aka mai da su ba komai ba. Aka yi ta shari'a wa mutane ba da littafin Allah ba, aka yi ta yi wa mutane hukunci ba da sunnan manzon Allah ba, aka mai da Ƙur'ani tsohon yayi, aka mai da sunnar annabi koma baya ce. Har an wayi gari wani lokacin zaka zo kana bayani akan addini, sai ga kai ba ƙauyen mutum ne, baka ma waye ba. Ai yanzu ba magana aya ake ba, ba magana hadisi ake ba, magana turawa ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan ta sa musulmi suka fada cikin bala'in da suka fada, suka fada cikin rarrabuwar kai, suka fada cikin fada da juna, suka fada cikin masifa, suka fada cikin bala'i, saboda sun watsar da ar-risalatu samawiyya, saƙon da Allah ya aiko shi daga sama, shine abin da manzon Allah ya zo da shi na Alƙur'ani da sunna annabi. Da haka bid'a tana rushe sunna ne, bid'a tana hana shari'a ne, bid'a Kishiya ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda yake aikata biɗa kamar yana yi wa Annabi kishiya ne. Annabi ya kawo nasa, shi ma ya kawo nasa, yana tallatawa, yana nuna ku rabu da na Annabi, ku zo ku bi nashi. Da haka ya ku yan uwana, aƙida ingantacciya, aƙida ta musulunci yardajjiya, ita ce aƙida da mutum zai riko da waɗannan littattafai, littafin Allah da littafin manzon Allah, sunnar Annabi kenan, wanda sharhi ne ga Alƙur'ani. Haka suke tafiya su su biyu, ba a raba su. Akwai wasu 'yan biɗa da suka halaka, suka ɓata, waɗanda suke ganin ba za su yi aiki da hadisi ba, ba za su yi aiki da maganar manzon Allah ba, wai maganar manzon Allah ita ce Kala Ƙato, ko maganar sahabi sunanta Kala Ƙato. Wai in an ce Annabi ya ce, sai a ce wai ƙato ya ce. La ilaha illallah. Idan an ce sahabin manzon Allah ya ce, sai a ce ƙato ya ce. Ma'ana su ba sa maganar, ba sa aiki da maganar wani ƙato sai maganar Allah. Ba ruwansu da hadisi, Ƙur'ani kaɗai suke riƙewa. To ƙarya suke, Ƙur'anin ma ba su riƙe shi ba. Dan duk wanda ya watsar da sunna Annabi, to ya watsar da Ƙur'anin ne, saboda Alƙur'anin shine ya ce a riƙe sunnar. Abinda manzo Allah ya zo muku da shi, mata kuma rasulu fa khudu wa ma nahakum anhu fantahu. Man huwa rasul hada? Wane ne wannan manzo da ake magana? Huwa Muhammad bin Abdullah, Muhammad dan Abdullah. Shine maganganun suke cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran littattafai. Kuma ya ce duk abin da ya hana ku, ku hannu. In Annabi ya ce kar ku yi, to kar ku yi. A ina za mu gani? A cikin hadisai. To sai mutum ya wayi gari ya ce shi bare bauta Allah da hadisi ba, shi ba ruwansa da magana Annabi. Wannan masifar tana nan tana yawo a cikin al'ummar musulmi. Sallar su ba irin ta mutane ba in ma sun yi, azumin su ba irin na mutane ba, ibadar su ba irin na mutane ba, saboda suna gaba da abin da Annabi ya zo da shi. To ba yanda za a yi ka shiga aljanna ba ka yi riko da sunna ba, ba yanda za a yi ka yi addinin musulunci ba tare da ka yi riko da maganganun manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. To yaya ma za ka je gaban Allah alhali kana gaba da abin da Annabi ya zo da shi? Annabin nan fa shine zai cece ka ka shiga aljanna. Sai ya yi magana a wajen Allah, Allah ya saurari halitta gaba ɗaya. To a duniya ka ce ba ka yin sa, kuma ba ka aiki da maganganunsa, ka ce baka yarda da su ba, to ya za ka samu rahamar Allah alhali a kiyama kanta Allah ba zai saurari kowa ba sai ya saurari Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hatta annabawa da manzanninsa gabaki ɗaya. Ina ga babu rashin tunani da rashin hankali mutum ya wayi gari yana korar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya yi fada da shi. Wasu kuma cikin yan bidiyan su kuma sabon Annabi suke zagi, sabon manzan Allah suke la'anta, yan Shi'a kenan. Su zaga iya zagi, su ci mutunci iya cin mutunci, su zagi matan Annabi, su zagi abokanan Annabi, su zagi dangi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su yi abin da suka ga dama. Wai shi kuma wannan addinin wai da shi za a bauta wa Allah. Yaya mutum zai zo ya tsine wa Sayyidina Abubakar ya ce mutumin banza ne, kai kuma ka zama na kirki? Yaya mutum zai zo ya ce Sayyidina Umar mutumin banza ne, shi ya zama na kirki? Hankali zai ɗauka? Idan kuka rugurguje mana waɗannan sabon, to wa za ku ba mu? Wa za ku ba mu? Daka wannan ɓata ce, wannan haɗari ne. Dole ne ku so Annabi, ku so sahabbansa, ku ƙaunace su, don su ne suke nakalatu shari'a, wanda suka yi dakon shari'a suka ɗauko suka kawo mana. Su suka koya wa tabi'ai, tabi'ai suka koya almajiransu, su ma suka koya almajiransu, har yau saƙon nan ya zo mana. Duk wanda yake zagin sahabi fa kamar yana rugurguje addinin musuluncin ne gaba ɗaya, saboda ai su suka ƙur'anin ma ba su suka haikaito mana shi ba, ba su suka rubuta alƙur'anin ba, ba su suka haddace alƙur'anin aka rubuta shi ba, ba su ne almajiran annabin ba, ba su ne a makarantar manzon Allah ba, ba su ne Annabi ya ba su suka aura ba, ba su ne suka ba manzon Allah ya aura ba, ba su ne suka yi jihadi ba, ba su ne Allah ya ta cewa yas'alunaka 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 ba, ba su ne suke ta tambayan Annabi Allah yana ba da amsa ba. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil Anfal, yas'alunaka anil sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka yas'alunaka yas'alunaka. Duk su suke tambaya.
Su waye ne suke wannan tambayoyin? To yaya wani zai zo ya zagi waɗannan mutanen, ya ce mana mutanen banza ne, kuma mu yadda da shi? Amin. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka ɗora waɗannan al'umma musulmi akan daidai. Shi yasa ba wanda ya more wa rayuwa irin Ahlus Sunna, wanda ya gane Alƙur'ani, ya gane karantar Alƙur'ani, ya gane hadisan manzon Allah, ya gane darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi kamar ya sani ya ce, Allah Allah fi ashabi, ina haɗa ku da Allah, ina ja muku kunne, ina muku gargaɗi dangane da sahabbaina. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da ran wanda Muhammadu yake hannunsa, law anfaqa ahadukum misla Uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗayan ku zai ɗauki kaman dutsen Uhud, kilomita 10 ne a kwance dutsen Uhud, ka je Madina ka gan shi, da za ka tattara wannan dutsen gaba ɗaya ka ba da shi sadaka da zinari, dukan sai zama zinari, dukan dutsen gaba ɗaya. Idan sahabi ya ba da tafin hannunsa guda ɗaya, ya fi ka lada a wajen Allah. Kai, ba ma tafin hannu ba, in rabin tafin hannunsa ya bayar na zinari, ka ba da duk garin Yamai gaba ɗaya da zinari, wallahi wallahi har duniya ta tashi ba za ka kai sahabin Annabi lada ba. Sun riga sun yi nisa, sun wuce. Da haka abun banza ne, shirme ne, rashin hankali ne ka zo kana zagin wanda ya riga ya maka nisa. Yanzu kamar jirgi ne ya tashi, wai ka bi shi kana Allah ya isa, Allah ya isa, wallahi Allah. Jirgi ya tashi fu ya tafi, kana Allah ya isa, kana kaza, ya tafi ya barka gaja, baka da hankali. Da haka ya ku al'umman musulmi, ba a bautawa Allah sai da son Allah, sai da son manzon Allah, sai da son sabon manzon Allah da kuma imani da abin da suka zo da shi. Wannan jakar farko kenan. Jaka ta biyu wacce akan ta zan tsaya ita ce babban makasudin abin da ya tara mu a wannan guri da sunan wannan wa'azi na musulunci, shine dan uwanmu ya samu karuwar aure. Kuma a bisa al'ada idan an zo taruwa irin wannan ana magana akan rayuwa ta aure, saboda yawancin mu ma'aurata ne, in ma ba mu yi ba akwai masu niyya, da mazanmu da matanmu, wanda kuma gidajenmu ya kamata mu gyara gidajenmu da zamantakewanmu don mu ji daɗin wannan aure. Waɗanda ba su yi ba su yi sha'awar yinsa don su samu kwanciyar hankali. Yan uwana, ku sani cewa ya ƙara ko? To ya ƙara. To wai kaji angon ya aiko ya ce a faffaɗa fa ƙarawa ya yi, saboda kada uwar gida ta yi fushi. To ƙarawa kai uwar gida, kin ji, sai Allah ba da haƙuri. Yan uwana, shi auren nan addini ne, Allah ne ya ce mu yi. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Umarni ne na Allah. Allah ce mu duba mu zaɓa abin da ya mana daɗi na mata, abin da hankalinmu ya kwanta a kai. Shari'a ta ba da dama duk wanda zai yi aure ya darje ya zaɓa abin da hankalinsa ya kwanta, shine ma'anar mata ba ɗin. To kaga magana auren dole ma duk bata taso ba ai. A tilasta wa mace a ce ta auri wani, tunda Qur'ani ya ce ma ba. A tilasta wa namiji ya auri wata 'yar gidan babbansa ko 'yar gidan ƙanin ƙanwan maman shi saboda za a haɗa zumunci. A'a, ai Qur'ani sha ma taba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi, abin da hankalinku ya kwanta. Zai iya yiwuwa wataƙila wasu su ga wance ta dace da kai, kai kuma a ra'ayinka bata dace da kai ba. Don haka ku ƙyale maza idan za su yi aure su zaɓi matan da suke so, illa ku ba su shawara kawai. Ku ƙyale mata, 'yan matanku da zawarawanku su auri mazajen da suke so, illa ku ba su shawara kawai. Duk lokacin da uba kwaɗayin duniya ya sa ya tilasta wa 'yarsa mace ta je ta auri wani wanda ba ta so, to ya je baka ɗora ta a tarbiyya ta musulunci ba, baka nuna mata cewa kai uba ba ne ba. Wallahi kwanan nan wata yarinya budurwa ta zo ta same ni, kai kun ɗaure mumbarin nan a daidai ko a ɗaure yake sosai ko? Saboda na ga yana ƙarƙarƙarƙar in ji ni na yi ƙasa ba. Yawwa, ina yan agaji ne, ban gan ku a kusa ba, kana samu matsala. Yarinyar ta ce, malam, mahaifina duk lokacin da na ce ya bani kuɗin hoda, ya bani kuɗin gazal, ya bani kuɗin hijabi, ya bani kuɗin takalmi, ya bani kuɗin jaka, ya bani, ya bani, ya bani, sai ce tashi ki tafi gurin samarinki, kina da wawuyar banza, baki da samari, ba za ki je samarinki su saya miki ba. Yanzu wannan uban wannan zamani ne yake gaya wa yarsa Wai ta tafi wajen samarinta ta je su bata. Dan Allah, wannan uban me ya nuna mata? Ta je ta bada mutuncinta, ta bada kimanta. Irin wannan iyaye suna nan birjik. Da zarar yarinya ta girma, ta fara zama mace, sai a ce to ki je ki nemi na kanki. Wallahi musulmi, ku ji tsoron Allah a gidajenku akan yayanku. Da haka wannan gabar farko ta fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Haka ɗanka namiji ka kulla alaka da shi, ya zama kana tare da shi. Kakka bari ya zama yana ganin mutuncin wani a duniya sama da kai. Kakka bari ya zama yana da wani abokin shawara sama da uban shi. Duk lokacin ɗanka ya wayi gari yana da abokanan shawara ba kai ba, to wallahi sai dai ka ji ga wance ya je ya zaɓo ta, ko kana son ta ko baka so, ko ka yadda da iyayenta ko baka yadda da iyayenta ba, ko ka bincika ko baka bincika ba, yaro zai ce shi dai ya samu mata, ko a taimake shi ko kar a taimake shi, shi dai ya samu mata. Ta hure mai, ta ce tana son sa, tana ƙaunarsa. Wane, wallahi ina bala'in ƙaunarka, ina son ka, matsala ta babanka baya sona, mamanka ba ta sona, ni ba zan iya rayuwa ba sai da kai, kuma wallahi ba inda zan shiga sai da kai, ni gwanda ma mutum ban aure ka ba. Ta gigita maka da, ta gigita shi, ya zo yana huci, ya samu uwarsa: wallahi tallahi a gaya babana, in dai ana son zaman lafiya a gidan nan, to abin na auri wance, wallahi ni na yadda da addininta, na yadda da tsoron Allahnta, ni na yadda da kaza kaza ɗinta. Wannan uwarsa zai samu, ita kuma uwar ya gigita ta: to Alhaji, al'amarin nan ya girmama, lamarin yaron nan ni fa ya fara bani tsoro, a ƙyale shi kawai ya je a wacce yake so, saboda lamarin rayuwar nan yaron nan zai zo ya fanɗare mana. Kana ji kana gani, ba yanda za ka yi a zo a yi auren da baka so a gidanka. Amin. Allah sa ka zaɓi taka matar gangariya. Kun gane wannan gabar? Abu na biyu jama'a, zaman aure zama ne na tausayi, zama ne na jin ƙai. Allah ya gina rayuwar aure, miji ya ji tausayin matarsa, mata ta ji tausayin mijinta. Duk lokacin da aka samu ƙeta, aka samu mugunta ta ɓangare guda ɗaya, to auren baya lasting, baya daɗewa, kuma ko ya daɗe to za a tafi a cikin baƙin ciki da rayuwa, ba za a ji daɗin shi ba. Ka yi ƙoƙari ka auri matar da take son ka kuma take tausayin ka. A nan abin da nake nufi, duk yarinyar da ka ga cewa rigarka take kallo take son ka, to kar ka aure ta. Dan duk ranar da rigarka ta tsufa ko kuma baka da kuɗin wata riga, za ta fanɗare maka wallahi. Duk yarinyar da ka lura tana son ka ne saboda abun duniyarka, kenan ba dan Allah take son ka ba, ba dan addinin ka take son ka ba, saboda abin da kake da shi ne. Duk ranar da kariyar arziki ya same ka, in ta tara maka 'ya'ya 30, wallahi za ta gudu ta barka. Kuma ni ba na yin kwaina sai da zakara. Akwai bawan Allah da ya auri wata mata, suna zaman su yana cikin yalwa da jin daɗi, komai normal. Duk wata in ya zo sai rinka bunka mata kuɗi, har kuɗin da ba ta da buƙata zai rinka bunka mata, saboda yana samu. Bai yi lissafi ba, bai san kwakwalwar mace ba. Yanda ka gina ta, to haka za ta ginu. Ita tsiyarta wani lokacin ba ta san kasuwa ba a yi ciniki ba. Galiban matanmu ba san cewa mijina ya yi ritaya ba. Galiban matanmu ba san cewa ana bina bashi ina biyan bashi ba. Ita tun da ka gina ta akan jin daɗi da morewa da shakata da fantamawa, to fa kullum haka ne. Duk radda ka rage sai ta ce wallahi aure zai ƙara, ai na ga ya rage, kawo mana kaza. Ba za ta yi kyakkyawan zato ba. Bawan Allah yana cikin yanayi, kasuwa ta juya, alherin da ake samu a kasuwa ya ragu, duk abubuwa suka lalace, aikin kwangila da aka samu aka daina samu, asara ta shigo cikin harkar kasuwa, samun sa yayi ƙasa. Da haka a cikin kuɗaɗen da yake bata sai ya rage, to baya samu shi ma. Ya ce wance ki yi haƙuri, abin da ake samu da yanzu ba shi ake samu ba. Wallahi tun da ya rage wannan abin suka fara faɗa da matan nan, ni ba zan yadda ba, ya za a zo a rage mana kuɗin mu, ya za a yi min kaza. Ya ce babu ne. Ta ce sam, ba ta gane karatun ba. Allah i jarrabe shi, abun ya daɗa yin ƙasa, ya daɗa ragewa.
In taƙaice ma, a ƙarshe sai da ta zo ta sa shi a soron ƙofar gida, ta tsare shi, ta ce ya riƙe kuɗinsa, ya ba ta takardarta, ba za ta iya rayuwa a wannan ƙasƙancin ba. Alhali da aka kwatanta abin da yake bata, akwai wanda 'yar uwarta ce tana rayuwa a rabin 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 abin da ake bata. Ba cewa ne kar a taimaka wa mata ba, ba cewa ne kar a yalwata wa mata ba, kar a zo a juya magana ta, cewa ne a taimake su, a taimake su, a taimake su, Allah ya rufa musu asiri, amma a bi a hankali. To ai gaskiya ne, saboda kar a zo a juya zancen. Ni dai abin da na riga na sani, ko rago ka ɗaure kana bashi dusa, kana bashi daidai gwargwadon abin da yake buƙata ne. Duk lokacin da ka bashi yayi yawa, in ya gama ci, zubar da shi yake. To haka dan adam yake. Idan dan adam ya samu kuɗi a hannunsa, har kai, idan bai da lissafi a rayuwarsa, zai je sai hatta abin da bai da bukatarsa, abin da baka da buƙata, ba larurar ka ba ne, baka kawai da ka gan shi kawai, tunda dai wani ma ya siya, bari ka siya kai ma ka jefar. To ita ma mace haka take. Iya sake mata da kai da ya yalwata mata, iya fanta ma wanda za ta yi ta shakata da su. To kuma baka taɓa yi mata nasiha kana nuna mata rayuwa tana iya canjawa ba. Da yawan ku a cikin gidajen ku kuna da matsala dangane da zamantakewar gidajen ku, ba ku lura da rayuwa, ba ku nuna wa iyalin ku rayuwa tana iya canjawa. Mutum kullum a gidansa ya rinka kawo wa iyalinsa abinci high quality na sama na ƙarshe. Ya kamata wata ranka canja mata. Idan yau ta ci da nama, gobe ka ce a tuƙa ba nama, dan akwai talakan da baya cin nama a gidan shi. A rinka canja wa yara, kada su ɗauka kullum haka ne. Idan yau an sha shayi da biredi da madara da Milo, har ma da bota an saka, to wata rana sai a ce a gida a yi ruwan shayin nan shi kaɗai, baƙin shayi na Lipton, a haɗa da ƙosai a ci. Ina biredin? Babu. Saboda duk ranar da rayuwa ta juya, ba za a ji ku da 'ya'yanka ba, ba za a gane talaucinka ba. To amma ka saba musu high high high, komi sama sama sama. To ranar da kai ka je saman ka rikito fa. Ko riga ne mutum yake sawa ya saba, ba wai kullum kullum ya ci saka mai tsada mai tsada mai tsada ba. Wata rana yanki yadin da talakawa yan uwanka suke sawa, ka sa a ɗinka ma, kai ma ka shiga cikinsu, ka ji cewa za ka iya rayuwa da irin wannan yadin da talaka yake sawa. In agogo ne na dubu kaza kake sawa, wata rana nemi ma arha a gan shi a hannunka, don ka nuna wa mutane, ka gaya wa zuciyarka kai ma za ka iya wannan rayuwar. Ka yadda cewa rayuwa tana iya canjawa. Amma duk mutumin da ya rungume wannan duniya yana ga ba za ta canja ba. In aiki kake, za ka yi ritaya. In kuɗi kake samu a ofishin gwamnati, wata ran za a cire ka a kawo wani. In ma mai kuɗi ne kana harkar kasuwanci, wannan kasuwar taka wata ran za ta canja, za ta yi ƙasa. In ma menene, rayuwa tana iya canjawa. Ka gani, mata'ud duniya ba komai ba ne, kaɗan ne wallahi. Sufyan ibn Sa'id ne Sauri, Allah ya masa rahama, wata rana aka shiga ɗakinsa, sai aka ga yayi filo da yashi da ƙasa. Aka ce, ya imam, babban malami, malamin hadisi, malamin fiqhu, malamin musulunci, malamin kaza, yaya muka ga kana kwanciya a ƙasa, kana filo da ƙasa? Yace, ina tunatar da kaina ne in na kwanta a ƙasa ɗin nan, in gaya wa gangan jikina fa wata rana ina kabari, za mu haɗu da ke a kabari, ya ke gangan jikina. Wallahi sai gashi wannan imam ɗin, babban malami shahararre a duniya, wata rana rayuwa ta ƙoƙe masa bayan da zai yi, kawai aka gan shi ya je yana ɓalle itacen ɗakin, rufin ɗakinsa, rufin ɗakinsa, yana ɓalle itacen, yana ɗaurewa yana karyawa, yana ɗaurewa yana karyawa, yana rufe ganye. Aka ce, ya imam, ya aka yi? Ya ce, na wayi gari ba ni da ci, ba ni da sha, ba ni da kuɗin kashewa. Sai na ga ashe ina da kadara a saman ɗakina, na ɓalle itacen zan kai shi kasuwa in sayar saboda in auno abincin da zan ci da iyalina. La ilaha illallah. Sun zauna da duniya lafiya, sun fahimce ta, sai suka huta. Ni da kai kuma abin da ya dame mu alfahari. Wani ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, yayi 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 kaza. Wannan da kanshi yake gaya mini, Ya ce wallahi wallahi kuɗi na banki yake zuwa da mota ya ɗauka, ba a ma kaiwa bankin, sai dai bankin su zo su ɗauka saboda yawansu a kasuwa. Ya ce amma malam, yau na wayi gari in ana raba taimako na abinci, kwanon abinci, ina zuwa in bi layi in karɓa. Ta canja. Ya ce ni ɗin ni ne, ba wani ba. To harkar gudanar da iyali wani babi ne mai faɗi. Dole ne ɗan adam in ka samu yalwa ka yalwata wa iyalinka. Ranar da aka samu matsi a nuna musu an samu matsi don su saba. Shi sa aka koya mana mu rinka yin azumin Litinin, Alhamis a gidajenmu. Kullum kana ci kana ƙoshi, me yasa ba za ka ɗauki azumi ba don ka gaya wa gangan jikinka akwai masu rayuwa irin wannan rayuwar ta azumi? To amma babu. Shi yasa wani da zarar dukiyarsa ta yi ƙasa, nan da nan ake gane karayarsa, nan da nan ake gane ci bayansa da rakinsa, baya iya jurewa. Ku tausaya wa iyalanku, ku ciyar da su, ku suturtar da su, ku tufatar da su, ku ba su wurin zama mai kyau in Allah ya hore muku, ku yi musu magana mai daɗi. In sun nemi abin da suke so ku ba su, in ba ku da shi ku ga da ya zo faɗa don abu kazanku, ina yaran nan suka shiga, ba zan yadda da wannan rashin hankalin ba, ke ina kike, kai ina kaza, balahira da bala'in duniya abin da yake a gidansa kullum. Malam, ya za a yi ka ji daɗin rayuwar gidanka? ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Ko manzon Allah, Allah sai da ya ce masa da yana da kakkausar mu'amala, da yana da mummunan mu'amala, da mutane sun watse sun baje a tattare da shi. Kai musu afuwa, ka nema musu gafara, kai nemi shawararsu. Idan ka himmatu ka dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ku kula da gidajenku da dukkan wani abu na barna. Wallahi dan adam, ya kai bawan Allah magidanci, ka tuna da faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Wallahi duk abin da ya shiga gidanka sai Allah ya tambaye ka, duk abin da ya fita a gidanka sai Allah ya tambaye ka, duk barnar da aka yi a gidanka sai Allah ya tambaye ka, duk rashin kirkin da aka yi a gidanka sai Allah ya tambaye ka. Haka kuma duk abin alheri da aka yi a gidanka sai Allah ya baka lada. Yau mazaje sun sake gidansu, ba sa iya kulawa da gidajensu. Mutum kawai za ka gan shi shem, kaya guda, ƙato guda, gashi nan kamar zai da kikatti guda bakwai, kamar wannan mai gabatarwan a ƙoshe lafiyayye. To amma galibinmu muna da rauni a gidajenmu. Matanmu su suke sarrafa mu, ‘ya'yanmu su suke juya mu. A gidanka abinda matarka take so shine daidai, abinda kake so ba shine daidai ba. Abinda take so dole shi za a yi. Kai baka da ra'ayi, kai baka da iko, kai baka da fawa, kai baka da matsayi. An canja ayar Qur'ani: ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. An canja. Matarka ita tace ita ce a tsaye a gidanka, ita take ba da aure, ita take cewa a yi, ita take cewa a rushe, ita take cewa a gyara. Wallahi akwai mazajen da yadda ka san hoto, ka san hoto in ka jingine shi baya magana ko, to wallahi haka yake a gidan shi. Bai isa ya hana yaransa zuwa gidan barna ba. Da yayi magana uwar za ta ce Alhaji kara takurawa yaran nan, zamani ne. Bai isa ya ce kar ta fita ba. Akwai matar da mijinta ya ce kar ki fita, ta ce wallahi sai na fita, kana fita yana fita. Akwai wanda ya ce na dawo gida ban tarar da ita ba, na tambaya, ta ce ina ruwanka da ni. Haka zai yi shiru. Akwai wanda ya ce malam, duk ranar da zan dawo gidana ina shawo kwanan gidana, gabana daka yake gab gab gab, zuciyarsa kamar za ta fashe saboda me? Bala'in da matarsa take shuka masa a gida. Wasu matan ba su da kirki, wasu matan yaji ne, sun fi citta yaji. Wasu matan in sun riƙe wuri suna da ta'adi, suna da barna, su hana kowa sakewa, su suke sarrafa gida. To gaskiya namiji bai kamata ya zama haka ba. Duk namiji ya kamata ya zama tsayayye a gidansa, amma ba tsayuwar zalunci ba. Lalle idan ka ce kai, to za a san ka ce kai. In ka ce kar a yi, to kuma ba za a yi ba. Sai dai ka ji yara suna cewa baba ya hana, mai gida ya hana. Wannan shine namiji a gida.
Ba wanda zai zo yanke hukunci matarsa ta ce ku rabu da shi da Allah, ni na ce ku yi kaza, ku yi kaza, kuma wallahi maganar ta tabi. Wani aka ce ko dawowa fa zai yi daga gida, daga kasuwa, in dai bai same ta a waya ba, bai zai dawo ba, sai ya kira ya ce, "Hajiya, kuna lafiya? To me za a taho muku da shi? Ku faɗi abin da za a taho da shi." A ta ce a ba komai. A sai kin faɗa wallahi. Amma bai zai tambayi 'ya'yansa ba, na ga ranka ya ɓaci, ba ka san wannan maganar da nake yi, ka yi haƙuri zan tsaya. Tunda an ce a kula da gida. Namiji shine tsayayye. Amma kai yaro da baka yi aure ba, na ga kana dariya haka, yadda ka buɗe bakinka dan baka shiga fagen ba, baka sani ba. Ba wanda za mu yadda da shi a cikin ku sai yayi aure mun ga ya yake. Bari in dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa.
Ai ma ango da amaren addu'a da uwar gida da amarya.
To, uwar gida ta aiko sako ta hanyar angonta cewa kar a tashi daga nan gurin sai an mata addu'a musamman, ita uwar gida a fara da ita da angonta. Ku ji fa, a fara da uwar gida da mijinta, wai mijinta, to amaryar fa? To da ita ma amaryar a haɗa ta da ita daga ƙarshe. To duka muna musu addu'a ga baki ɗaya. Wannan jakar da take ɗauke da mutum uku, da mai gidan, da ita ma uwar gidan, da ita ma 'yar uwarta amarya sabuwa da za ta shiga gidan, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Allah ya haɗa kawukansu. Allah ya kare musu dukkan fitina. Allah ya haskaka musu rayuwa. Shi wannan ango, Allah ya sa dalilin auren nan dalili ne na samun ɗaukaka da zaman lafiya a gidan shi. Kuma Allah ya sa dalili ne na waɗanda duk ba su da shi su ma su shigo su ƙara, su yi aure, su yi aure, su yi aure. Saboda gaskiya muna da 'yan mata da yawa a zube a titi suna buƙatar maza. Duk ranar da muka je wa'azi sai an rubuto mana takardu himili guda: Allah, maza muke buƙata, ya Allah ka yi mana albarka, ka ba mu mazan ƙwarai. Malam, ka roƙa mana Allah, Allah ka ba mu mazan ƙwarai. Amma waɗannan mazajen, kaga samarin nan marasa kirki, da wahala kaga sun aiko su ce suna neman matan aure, saboda kawai suna ganin su barkatai ne kamar jamfa a Jos. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ya sa alheri a wannan aure, kuma Allah ya sa albarka a wannan aure. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya, zaunar da su lafiya. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku addu'a ta alkhairi. Allah ya ba wa ƙasar Nijar lafiya, Allah ya ba ta zaman lafiya, Allah ya kwantar da hankalinku. Ya Ubangiji, duk nutsuwar da take ciki, Allah ka ninninka, ka ninninka, ka ninninka. Duk wani abu na tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka kautar da shi. Duk wanda suke niyyanta da hankalin mutane a wannan ƙasa, Allah kar ka ba su iko, da wanda suke cikin ƙasar da wanda suke wajen ƙasar. Shugabannin wannan ƙasa, Allah ka taimake su, ka yi riko da hannunsu, ka ba su ikon yin daidai. Allah ka sa su samu haɗin kan talakawansu. Allah ya sa duk arzikin da Allah ya sa ya bankaɗo muku kuka gane, Allah ba ku ikon cin moriyarsa. Allah ya yalwata muku, Allah ya ba ku lafiya, zaman lafiya, kuma Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya raba mu da dukkan tashin hankali da dukkan firgici da dukkan tsoro. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, malaman mu Allah ya haɗa kawukansu, Allah kuma ya daidaita su, Allah kuma ya sa musulunci ya samu ci gaba da ɗaukaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam, barakallahu fi.
Jazakallahu khair.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Dokta Abdullahi.